Dambe Warriors Circuit Fight 5.
Wallahi, round na farko, round na farko.
And it's brought to you by AIICO Insurance, Bet Naija, Apple,
Sai ka duba mai agogo, ga timekeeper ɗinka nan a zaune.
Amstel Malta Ultra,
Ba magana ba.
and Indomie.
Za ka can. To busa. Yawa. Kanin Bahagon Zayyanu da Bahagon ɗan Najeriya.
Zayyanu in the brown shorts and Bahagon Dan Nigeria in the blue shorts.
Dambe Warriors World Championship 2023.
A lot of energy here.
Wallahi, ga Bahagon ɗan Najeriya da shi da Bahagon Zayyanu.
You can see them both aware of each other, and a left hook there from Dan Nigeria misses
Wallahi, na ga alamar Bahagon Zayyanu na gudu. Bahagon ɗan Najeriya yana bin sa.
Zayyanu, who's just pondering at another lunge there by Dan Nigeria.
La ilaha illallah. Subhanallahi. Na nesa zaburo kai kallo. Gaishe ka ɗan Najeriya. Gaishe ka Bahagon Zayyanu.
Can't seem to find his target.
Na rafin girya. Ga damban na tsakanin Gurmada da Jamus.
Dan Nigeria is yet to, I mean, Dan Zayyanu is yet to strike.
Na nesa zaburo kai kallo. Ga Alhaji Kabiru daga zo can na zaune. Ya ce ga Ali Zuma ɗan Yabo.
Honestly, with their fighting styles are very similar, but a knockout there.
Subhanallahi. La ilaha illallah.
The first punch, and you can hear the energy from the crowd.
Subhanallahi. La ilaha illallah.
They're loving Zayyanu, who is a mercurial.
Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bahagon Zayyanu ya samu knockout.
Anticipated that lunge and went there. Straight punch. Zayyanu fell to the floor, and now there's a lot of exchanges
Subhanallahi. Bahagon ɗan Najeriya na nema. Wallahi, Bahagon Zayyanu ya samu point mai kyau.
between both of them. Bahagon Zayyanu showing why he's number one for a reason.
Subhanallahi. Gashi nan Bahagon ɗan Najeriya ya ce ƙarya ne.
Another lunge there.
La ilaha illallah.
Exchange of punches.
Muhammadar Rasulullahi.
Lunging in head first, but with a powerful left hook.
Dan Allah Bahagon ɗan Najeriya. Equalizing.
Bahagon Zayyanu is no joke at all.
Equalizing. Wallahi. Dan Allah Bahagon Zayyanu. Mo.
He's the real deal.
Ƙara mo.
4 wins, 0 losses.
Mo. Subhanallahi. La ilaha illallah.
This is his 5th fight.
Ya samu.
Never lost a match.
Subhanallahi. Ga damban nan tsakanin Bahagon ɗan Najeriya da shi da Bahagon Zayyanu.
Bahagon Zayyanu shows you exactly what he's about. Moving back, sidestepping.
Na nesa zaburo kai kallo.
That Nigeria, you can see laser focused on his opponent.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sauran 15 second ku je hutu.
But Zayyanu is not going to let up. It's not going to let up at all.
Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na nesa zaburo kai kallo.
Every fan here is glued to the edge of their seats, as Dan Nigeria is looking for ways to respond, but the first round is over.
Bahagon ɗan Najeriya, Bahagon Zayyanu, Bahagon ɗan Najeriya, Bahagon Zayyanu. Ta busa sha hudu a dawo gare ka.
Energy is up, claps and cheers. You can hear all around the Alaga Rabo in Lagos. What an interesting match. What an interesting bout. In the early stages, we saw Dan Nigeria with a lot of energy towards Zayyanu, but Zayyanu was able to see through everything, waited and struck at the perfect time. Heavy jab straight to the side of the head, causing Dan Nigeria to fall on his tush. But the drummers now are amping up the energy. Both fighters now taking instructions from their coaches. The crowd loving what they're seeing. A lot of them Zayyanu fans, but they're just here for the beautiful martial arts, the beautiful game, the beautiful sports, the beautiful culture of Dambe.
Za a koma round na biyu. Busa. Ta ga damban nan an busa tsakanin Bahagon Zayyanu da shi da Bahagon ɗan Najeriya. Bahagon Zayyanu ya samu knockout guda ɗaya. Bahagon ɗan Najeriya na ga ya samu fuska.
The second round is on the way. Bahagon Zayyanu coming out.
Da Allah equalizing Bahagon ɗan Najeriya.
That Salaka again with another
La ilaha illallah. Jama'a na kallon ka. Suka ce ƙauran zaka faɗi ka faɗi.
lunge. Doesn't seem to get anything on it.
Matsoraci baya suna. Bahagon ɗan Najeriya.
A lot of grappling going on.
Wallahi Bahagon Zayyanu. Gaishe ka da rafin kiriya. La ilaha illallah.
Salaka there trying to make something. Dan Nigeria, he's also known as, trying to make something of this second round.
Gajeren maganin dogaye. Gajeren maganin dogaye. Wallahi ƙaramin wali. Subhanallahi. La ilaha illallah maganin wali.
They're both holding hands.
Subhanallahi. Ina gaya maka Bahagon ɗan Najeriya.
The unwrapped fist, that is.
Za ka faɗi ka faɗi. Subhanallahi.
The wrapped one and a lunge there from Zayyanu misses, but Dan Nigeria was able to retaliate with a couple of punches back to the side of the head of Zayyanu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wonderful jabs and
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
straight punches there from Dan Nigeria.
Wallahi do or die, ko ka mutu ko ya mutu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sauranku, sauranku, minti saƙon 45. Subhanallahi, gaishe ka Bahagon Zayyanu, gaishe ka Bahagon Dan Najeriya. Na rantse da Allah inda ba ko ba tare ne.
There's a lot of tension right here in the arena.
Bishi da Allah mu je za mu mutu mutu. Bishi da Allah
Both fighters taking a lunge at it now.
wannan kai, bishi da Allah, dan Allah bishi.
Dan Nigeria
Bahagon Zayyanu, Bahagon Dan Illallah.
still looking to answer some of Zayyanu's questions. The more lively of both fighters, I tell you that.
Da Allah sarki La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
But Zayyanu is very calculative.
Garkuwa Ali kuna dariya ayya
In his usual fashion, back arched a little bit, left arm cocked and ready, and the right one in the face of his opponent, trying to
kuna bakin wake na rantse da Allah za ku ta ɓaci.
cover or create a blind spot to strike.
Abin da yin ko Dambe Warriors
Both of these fighters know each other very, very well. And the round two is over. Interesting matchup there. We saw Dan Nigeria a lot more calculative in this round, but still struck with the same energy we saw in the first round. Zayyanu is trying to deal with all of Dan Nigeria's antics, but it's still an evenly set matchup. Round three is getting underway any moment now.
Ta ga dambe da koma turmi na ƙarshe. Bahagon ɗan Najeriya, Sani Gidan Ɗan Kande ya karanta mai, ya ce dan Allah in zaka faɗi ka faɗi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Na Rafin Kirya, wallahi mo na Rafin Kirya. Vocalizing Bahagon ɗan Najeriya, vocalizing. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Mo Bahagon Zayyanu, subhanallahi. Mo Bahagon Zayyanu, la ilaha illallah, bura uban na kai. Mo Bahagon Zayyanu, bura uban na kai. Shaka Bahagon ɗan Najeriya, bura uban na kai. La ilaha illallah, subhanallahi. Mo la ilaha illallah, wala haula wala quwwata. Subhanallahi, subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Eh, coach ka zauna, coach ka zauna, ka zauna, in baka ba ka tutu waje. Yawa Bahagon Zayyanu, subhanallahi, la ilaha, gaishe ka da Rafin Kirya, wala haula wala quwwata. Gaishe ka Bahagon Najeriya. Sauranku saƙon 45. Bahagon ɗan Najeriya, sauranku saƙon 40. La ilaha illallah, maganin a fada a fada, maganin a fada a fasa na Sani Gidan Ɗan Kande. Wala haula wala quwwata. Gaishe ka bura uban na kai na Sani Gidan Ɗan Kande. Zaria Zazzau, Zaria Zazzau, subhanallahi. Gaishe ka na Rafin Kirya, wallahi gwani mun gwani. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Gaishe ka na Rafin Kirya, Bahagon Zayyanu, wallahi Bahagon ɗan Najeriya, Bahagon Zayyanu, Bahagon ɗan Najeriya, wallahi Bahagon ɗan Najeriya. La ilaha illallah, subhanallahi. Time yayi ta za a koma, za a je referee, za su je su duba.
Excellent sportsmanship between both fighters, Bahagon Dan Nigeria and Bahagon Zayyanu.
Ta
Now we await the judges for the final points from three rounds of Dambe, three rounds of excellent bouts, three rounds of the finest martial arts in Africa.
Mutane ya kamata ku ci ku riƙa sanin abin da kuke. Kun zo da ƴan wasa sai ka wani da kuma ku ci waje ne. Kai ma ka duba facin yan wasan kan ba ka ba za mu kore ka waje ne. Yawa. Ta.
Here, Bahagon Zayyanu has just been announced the winner. 89 to 85 points, a very close match, I tell you.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma kasan duniya gaba ɗaya, to kun dai gani, ina yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ina wa iyaye na godiya, kuma ina dukkan masoya na godiya ga baki ɗaya, kuma ina roƙon su da su ci gaba da mu da addu'a. Akwai final da ya rage wanda za a yi a Kano, a can ma insha Allah ko da waye za a yi, ina fatan in nasara. Kuma ina Allah godiya, ina muku godiya. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah ya bar zaman tare. Wannan damben kuma insha Allah ina sa ran ni ne champion na sabuwar shekara 2023 insha Allah.